Yanzu dai kuna tare da ni a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To, za mu yi muku bayani ne akan game da gyaran nono, yanda nonon mace zai yi girma sosai kuma ba tare da ta sha wahala ba, ta kashe wani kuɗi masu yawa akan hakan. To, da farko dai abin da mace za ta fara yi game da gyaran nononta, abu mafi sauƙi daga ciki, kuma insha Allahu ina da garantin in har ta yi wannan, Allah zai sa a dace. Saboda gaskiya ni ma inda kun ganni nan bani da wani jiki, ƴar ƙarama ce ni, kuma ni ma nonon nan ba wani wadata ta yi ba, amma cikin ikon Allah da na ɗan gwada wannan ɗin na yi, sai na ga to Allah ya sa an dace, kuma mutane da yawa da dama dai sun ɗan yi hakan kuma an dace ɗin. To, abin da za ki yi mace ba wani abu ba ne ba mai wuya, daurewa ita ce kawai. Za ki samu garin hulbarki mai kyau, inda son samu ne ma 'ya'yan hulba ɗan waje masu kyau. To gaskiya suna da tauri sosai, dakansu zai yi wuya, amma ki nemi garanti ɗin garin hulbarki mai kyau, ki same shi da madara da man hulba, da garin hulba da man hulba da madara. To, da safe idan za ki shiga wanka, sai ki ɗebi ƴar hulbarki ƙaramin cokali, sai ki tafasa ta a cikin ruwan zafi. Idan kika tafasa ta a cikin ruwan zafi, ta tafasa ta tafasa sosai ta dahu, nan kin sirka ruwan wanka, za ki shiga da ita. Kafin ki gama wanka ta huce ta yi lumlum, da tawul ɗinki ƙarami, hankicif ɗinki dai ƙarami mai kyau, sai ki dinga ɗebo wannan garin ruwan hulbar da kika tafasa, sai ki rinƙa gasa nononki da shi, kina gasawa, kina gasawa, kina gasawa, kina gasawa, sai ya gasu sosai. Dama sai kin gama wankan ki tukunna sannan za ki zo ki yi wannan gashin. Idan kika gama kin fito, dama kina fitowa a lokacin kin yi redin hulbarki, kin sa ta babban cokali guda ɗaya a cikin kofi, inda hali madara ta ruwa, in babu hali madara ta sachet, sai ki zuba, ki sanya ruwa ki karkaɗa. Kina fitowa daga wanka kin shafa mai, kin yi kwalliya inda safe ne, sannan kana ki karya. Kina karyawa sai ki ɗauki wannan garin hulbar da kika jiƙa da madararki, in da madarar ruwa ne ba a sa ruwa, idan da madarar gari ne sai ki sanya ruwa, sai ki ɗaga kanki ki kafa kanki ki shanya kayanki. Kina shanyewa sai ki zo wannan man hulbar, sai ki zuba kaɗan a hannunki, sai ki shafe nononki da shi, ki shafe sosai ko'ina, sai ki samu bireziya ƙarama wadda kika tabbatar ta yi miki kaɗan, sai ki sa ta, sai ki matse nonon. To insha Allahu kina yin haka da rana ma ki haka. Da rana kuma ba sai kin yi wanka ba, ko kina zaune za ki ɗan tafasa ki gasa. Da daddare kuma dama wanka ya zama dole, za ki yi wanka. To in kika yi wanka da daddare wannan ma ki gasa, kun ga sau uku. Ki sha wannan ɗin da rana, ki sha da daddare, ki shafa da rana, ki shafa da daddare, kuma sannan bireziya matsatsiya wadda kika tabbata ta yi miki kaɗan. To insha Allahu kika yi haka sati ɗaya sai da kin ga canji a jikinki. Kuma nonon mace baya zubewa. Kuma sannan nonon mace ga ruwan nono, nonon mace zai yi laushi, ba wai nono ya tashi ya ƙiƙir ba haka. Nono zai yi jikin shi zai kwanta yayi luwai-luwai, nono yayi kyau ya rinƙa ɗaukan hankalin namiji. Kuma nono tsaitsayawa yake idan kina amfani da hulba. Tsaf zai tsaitsaya, nono babu kwanciya. Balle ma a ce macen da ta haihu ta yi yaye, ana buƙatar su dinga yin irin wannan abun, kamar kuma budurwa da za ta yi aure. Ko matar auren ma duka dai ana son dai a yi, amma me saboda macen da ta yi yaye, lokacin ta yi yaye nononta ya ɗan sauka haka dai sai a hankali, to za a ɗan gyaggyara ta saboda namiji ya samu abin taɓawa, ko ba haka ba? To kun ji yanda dai wannan haɗi na hulba yake. To sai ku biyo mu ku ji haɗin da za mu ba ku kuma na gaba game da gyaran nono da kuma gyaran gaban mace, da na matsi dai da na waye da na waye duka dai. Insha Allahu in dai kuna bibiyan mu a cikin wannan tashar duk za mu yi muku bayani ɗaya bayan ɗaya akan waɗannan abubuwan, har ma mazan ma gaba ɗaya, nan ba wai matan ba, kuma mazan ba za mu bar ku a baya ba, duka za mu taɓo ɓangaren ku.
Shafuffukan ku za mu haɗa mu muku bayani akan wannan abun. Bisalam, sai anjima.